Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauka a birnin Lagos da misalin ƙarfe 11 na ranar Talatan nan. Shugaban ya ƙaddamar da masana'antar haɗa takin zamani ta Dangote a gundumar Lekki ta birnin Lagos. Sai dai ya fara ne da ƙaddamar da sabon ginin tarbar baƙi na filin saukar jiragen sama na Murtala Muhammad da ke Ikeja. Baya ga duba aikin wata sabuwar tashar jirgin ruwa mai zurfi da ke gabar teku a can Lekki ɗin. Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC daga shiya ta ɗaya a jihar Kaduna sun yi kira ga shugabannin jam'iyyar da su tabbatar da cewa magajin gwamna Nasiru El Rufa'i mai ilimi ne kamar sa. Sun bayyana cewa yana da matuƙar mahimmanci jihar ta samu mutum mai ilimi kamar El Rufa'i domin ci gaba da kyawawan manufofin gwamnatin, wato kyawawan manufofin gwamnan. Da yake magana a madadin ƙungiyar a wani taron manema labarai a Kaduna, tsohon babban mai ba gwamna Nasiru El Rufa'i shawara na musamman Dr. Usman Ahmad Ɗanbaba ya ce shiya ta ɗaya ce ya dace da samar da magajin gwamnan. Yana mai nuni da cewa shiyar tana da masu ilimin da za su iya tsayawa takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar. A cewarsa, shiyar ta Arewa bata ci gajiyar wani muhimmin mukami na siyasa ba tsawon shekaru 7 na gwamnatin APC a jihar. Ƙungiyar ta kuma ƙara da cewa suna buƙatar ɗan takara da ya cancanta wanda ya san kan shugabanci kuma ya san manufofi da tsare-tsare na gwamnatin gwamna Malam Nasiru El Rufa'i. To daga Kaduna sai Kano, inda sakataren gwamnatin Kano Usman Alhaji ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamna a jihar a shekarar 2023. Sakataren gwamnati kuma wazirin Gaya ya bayyana haka ne a ranar Lahadi da ta gabata a wajen wata liyafar cin abinci da ƙungiyar masu kishin jihar Kano ta shirya a Kanan. Usman Alhaji ya bayyana wa ƙungiyar cewa ya yi alkawari idan ya zama gwamnan jihar, gwamnatin sa za ta ci gaba daga inda gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya. To daga Kanan sai Katsina, inda sakataren gwamnatin jihar Katsina nan ma kuma mai niyyar tsayawa takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa Dr. Mustapha Inuwa ya jaddada aniyarsa ta inganta rayuwar mata da matasa domin su zama masu dogaro da kawunansu. Ya kuma shawarci magoya bayansa da kada su damu da ɓata sunan da abokan hamayya ke yi masa, wanda a cewarsa siyasa ta gaji hakan. Dr. Mustapha Inuwa ya sanar da haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki da ƙungiyoyin da ke kiransa ya fito takarar gwamnan jihar Katsina a zaɓen shekara 2023. Baya ga ƙungiyoyi 286, akwai 'yan majalisar dokokin Katsina su 23 da ke goyon bayan takararsa ta neman kujerar gwamnan jihar ta Katsina. Ɗaya daga cikin magoya bayan ɗan takarar mai suna Saratu Musawa ta yi kira ga ɗaukacin al'ummar jihar da su fito kwansu da kwarkwatarsu su rufa masa baya, kasancewarsa mutum adili mai ilimi da hangen nesa wanda zai kawo wa jihar Katsina ci gaba ta kowane fanni.
Kuma sha'ani na jama'a sai an sa haƙuri. Kada ku damu wai da surutu da magana in ku sai ku gane ku ga shin a rayuwar duniya tun daga tarihin musulunci in ka ɗauka, ko kuma tarihin shugabanninmu na siyasar ma in ka ɗauka na baya, duk irin waɗannan abubuwan an yi su an gansu. An ga annabawan da aka yi mashari, wasu ma aka kore su daga mahaifarsu. An ga har annabin da ya sai kurkuku. An ga abubuwan iri-iri da sabai. Shugabanni na siyasa namu duk an yi, Sardauna sai da ya je kurkuku. Amma abin da yake muhimmi ya kasance an yi abu ne akan zalunci, an yi abu ne akan abin da yake na son zuciyar wasu mutane. Idan dai domin Allah kuke yi, to wannan kada ya dame ku. Wasu sun taba zuwa gidana muna magana da su, ce kaza da ce shi ku kusa. Mu da muka tashi ƙauye muke zuwa gonaki wajen jifa abin 'ya'yan itace. Na ce kun taba gana ana jifa icen da bai da 'ya'ya? Mai 'ya'yan masu ya nuna mai zaƙi. Mu a ƙauye mun san wannan kaɗanya tana da zaƙi ta fi wancan, wannan ɗinya ta fi wancan, wannan mafarin ya fi wancan. Saboda haka in ma mun je jifai sai mun zaɓi mu inda yake da zaƙi muke jifa. So kadan ka je kana wannan bai sa komi bai hana.
Saboda haka mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, mun gode, mun gode da ka ansa kiran mutanen jihar Katsina, ka ansa kiran mu, ka fito a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Katsina.
Jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ta gudanar da zaɓen shugabannin da za su ja ragamar gudanarwarta a matakin ƙananan hukumomin jihar Katsina guda 34. A cewar jigajiganta, an kafa jam'iyyar ne da nufin inganta harkokin noma da kiwo da zaburar da tattalin arziki da tsaro da ilimi da kuma lafiya a faɗin tarayyar ƙasar nan. An gudanar da zaɓen shugabannin jam'iyyar ne bisa tsarin yin maslaha a tsakanin mambobinta a shalkwatarta da ke birnin Katsina, inda aka zaɓi Alhaji Gambo Salisu a matsayin sabon shugaba da Alhaji Dauda Kurhi a matsayin mataimakinsa tare da Dr. Sani Umar Kankiya a matsayin sakatare da sauran masu riƙe da mukamai. Ana sa ran sabbin shugabannin jam'iyyar ta NNPP da za a rantsar a ranar 30 ga watan Maris ɗin da muke ciki za su ci gaba da gudanar da al'amuran ta tsawon shekaru 4 masu zuwa.
Manuhohin da ke cikin wannan tafiya mun taho cikinta kuma mun yi yaɗo duka ƙananan hukumomi na guda 34, babu inda ba mu kai wannan jam'iyya ba. Kuma da yardar Allah muna da kyakkyawan fatan alheri gare ta, ko muna da kyakkyawan ƙudurinmu akan maganar samun nasara a cikin wannan.
Kamar yadda tsarin mulkin jam'iyyar nan ya tanada cewa ko a yi zaɓe ko a yi abin da Bature ke ce ma consensus kahin a zaɓi ko kuma a kawo shugabanni na ita jam'iyya. Mun zauna da mu da shugabanninmu da manya-manyan masu ruwa da tsaki na ita wannan jam'iyya na wannan jiha da kuma wakilai daga ƙananan hukumomi 34 wanda muka yadda aka aminta cewa an zaɓi wasu mutane domin su jagoranci ragamai ita wannan jam'iyya domin ba ta shugabanci na gari.
To nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da tura ƙarin jami'an tsaro da kuma makamai zuwa jihar Imo mai fama da rikicin 'yan bindiga a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. Buhari ya amince da ɗaukar matakin ne bayan ganawarsa da gwamnan jihar ta Imo Hope Uzodinma a fadarsa da ke Abuja a ranar Litinin. Hakan na zuwa ne bayan da shugaba Buhari ya kira ga gwamnan domin wato ya yi kiran gwamnan domin ganawa da shi game da taɓarɓarewar tsaro a jiharsa ta Imo. Wasu tsageru sun ɗauki lokaci suna ƙaddamar da hare-hare a kan jami'an 'yan sanda da kuma shugabannin al'ummar jihar. Nan kuma rahotanni da ke fitowa daga jihar Sokoto sun bayyana cewa dakarun soji sun daƙile wani hari da 'yan bindiga suka yi yunkurin kaiwa a garin Goronyo. Bayanai sun ce 'yan bindigar sun tare hanyar da 'yan kasuwa ke amfani da ita a dukkanin mako zuwa garin Gwaranyan domin cin kasuwa a ranar Lahadi. A makon da ya gabata, wasu mahara sun tare hanyar kasuwar inda suka kashe mutane da dama tare da sace wasu. Kasuwar Gwaranyo kasuwa ce da ke ci a duk sati a gabashin jihar Sokoto, amma 'yan bindigar sun addabi mutane da ke cin kasuwar dukkanin mako. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata maharan sun kashe 'yan kasuwa da dama daga yankin. To daga batun tsaro sai na kiwon lafiya, inda ma'aikatar da ke kula da jin daɗin al'umma a Najeriya ta ce za ta fara aikin raba ɗalibai da tsutsar ciki a makarantun ƙasar nan, inda ta ce fiye da ɗalibai miliyan 10 ne za su amfana da wannan shirin. Ma'aikatar ta kuma ce za ta gudanar da wannan aiki ne hannu da hannu da wanda take yi na ciyar da ɗalibai a makarantun gwamnatin ƙasar nan. Babban jami'i a sashen kula da ayyukan jin daɗin al'umma na ma'aikatar, Dr. Umar Bindir, shi ne ya sanar da hakan a yayin wani taro na kwanaki 5 da ke gudana a Abuja ta hannun babbar jami'i wato babbar jami'a mai kula da sashen tsare-tsare da bincike ta ma'aikatar, Safiya Sani, wacce ta wakilce shi a wajen taron. Dr. Umar Bindir ya ce za a raba ɗaliban ne da tsutsotsin ciki domin inganta lafiyarsu. Ya kuma ce aikin zai shafi ɗalibai ne daga aji na 1 zuwa aji na 6 na firamare, musamman ma waɗanda ke makarantun gwamnati. To nan ma ana fargabar cewa zazzaɓin Lassa ya hallaka, wato wanda ɓeraye ke yaɗawa, ya hallaka wasu mutane guda biyu a yayin da mutum guda a halin yanzu ke gadon asibiti a Zaria. Daga cikin mamatan akwai wani likita, Dr. Abubakar Sale Moriki, wanda ya ajale ya katse masa hanzari, wadda ya gamu da ajalinsa a safiyar ranar Litinin a asibitin koyarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria.
Rahotanni na cewa yadda aka gudanar da jana'izar likitan ta jefa shakku a tsakanin al'umma, la'akari da hana kowa ya kai kusa da gawarsa da aka yi har aka binne shi. Tun a ranar Asabar da ta gabata ce ɗaya daga cikin masu taimakawa likitan a wurin aiki mai suna Hamza ya rasu sakamakon rashin lafiya mai yanayi da ta ubangidan nasa. Haka kuma abokin aikin nasa mai suna Ibrahim yana kwance a asibiti inda ake ci gaba da duba lafiyarsa. Bayanai dai sun ce tun a ranar Alhamis aka kai likitan asibitin koyarwa na jami'ar ta Ahmadu Bello a reshen su da ke Tudun Wada, inda daga bisani aka mayar da shi babban reshen asibitin da ke Shika. A nan kuma gwamnatin tarayya ta sanar da cewa dukkanin matafiyan da aka yi wa cikakkun alluran rigakafin corona ba za su buƙaci yin gwajin cutar na PCR COVID-19 ba. Wannan ne matakin farko da ƙasar nan ta ɗauka a kan wannan batu na kiwon lafiya tunda ta fara ganin raguwar alƙaluman masu kamuwa da cutar. Shugaban kwamitin shugaban ƙasa da ke sanya idanu akan yaƙi da annobar corona a Najeriya, Boss Mustapha, ya sanar da cewa daga ranar 4 ga watan Afrilu wannan mataki zai fara aiki. Sai dai ya bayyana cewa dukkanin fasinjojin da ba a yi wa alluran rigakafin ba kuma waɗanda ba a yi wa cikakkun alluran rigakafi ba tilas su yi wannan gwajin akalla sa'o'i 48 kafin su bar ƙasar nan, ko kuma su yi gwaji na rana ta biyu ko rana ta bakwai bayan da suka isa waccan ƙasar. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa ƙasar Australia ta haramta shigar da duwatsu masu daraja zuwa Rasha saboda mamayar ƙasar Ukraine da take yi. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyan mu a adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni, sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora inda ofishin kula da basussuka na ƙasar nan DMO ya ce yawan bashin da ake bin Najeriya ya kai naira tiriliyan 39 da biliyan 560, wato kwatankwacin dala biliyan 95 da miliyan 780 a ƙarshen watan Disamba shekarar 2021. Darakta janar ta ofishin, Ms. Patience Oniha, ta bayyana cewa adadin shine jimlar bashin kuɗaɗen da ake bin gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohin ƙasar nan 36 har ma da Abuja a cikin gida da wajen ƙasar nan. Ko a kasafin kuɗin shekarar 2022 sai da gwamnatin tarayya ta tsara ciyo sabon bashin naira tiriliyan 5.5 daga ciki da wajen ƙasar nan domin aiwatar da wasu manyan ayyuka. Mrs. Patience ta ce za a ciyo sabbin basussukan ne daga wasu bankuna da cibiyoyin hada-hadar kuɗi na ƙasashen Turai irin su Eurobond da Sukuk da sauransu. Za kuma a yi amfani da su ne wajen wasu manyan ayyuka da tallafawa tattalin arziki. Da take tsokaci akan fargabar da ake yi akan katutun da bashi ke ci gaba da yi wa Najeriya, Darakta Janar ɗin ta ce jimlar bashin bai wuce kaso 40 cikin 100 na adadin kuɗaɗen da ake tasrifinsu ba, wato ƙasa da abin da ƙasar nan ta sharɗanta wa kanta. Australia ta haramta fitar da duwatsun alumina da bauxite masu daraja zuwa Rasha saboda mamayar da ta yi wa Ukraine. Australia ce ƙasar da ke samarwa Rasha da kaso 20 cikin 100 na dutsen alumina da take amfani da shi. Wannan takunkumi ƙari ne akan wanda ƙasar ta ɗauka a ƙarshen watan jiya a kan Rashan. A ranar Juma'a ma Australia ta sanya takunkumi ga wani ɗan kasuwar Rasha mai suna Oleg Deripaska da ya mallaki wani ɓangare na masana'antar sarrafa alumina a yankin Queensland na Australia.
A ɓangare guda kuma, Australia za ta baiwa Ukraine ƙarin tallafin dala miliyan 22 na kayan agaji da ƙarin dala miliyan 21 domin tallafawa sojin ƙasar. To daga ɓangaren labaran ƙasashen ƙetare kuma, tsohon firaministan Mali Soumeylou Boubèye Maiga da hukumomin ƙasar ke tsare da shi akan yin rubda ciki da dukiyar ƙasa ya rasu da tsakar ranar Litinin a wani asibiti da ke birnin Bamako, yana da shekaru 67 da haihuwa. 'Yan uwa da dangin firaministan suka tabbatar da rasuwarsa da safiyar ranar Litinin. Tun a cikin watan Agusta aka tsare Soumeylou Boubèye Maiga, wanda tsohon firaminista ne, a tsakanin watan Disamba shekarar 2017 zuwa Afrilun 2019 a bisa zarginsa da yin almundahana wani ɓangare na bincike kan yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin ke yi, wanda ke da alaƙa da kwangilar sayan kayayyakin aikin soja. Watanni 3 da suka gabata aka kwantar da tsohon firaministan a gadon asibiti a birnin Bamako sakamakon taɓarɓarewar kiwon lafiyarsa, wanda aka alakanta da halin da ya fuskanta, wato ya tsinci kansa inda ake tsare da shi. Likitoci sun buƙaci a fitar da shi ƙasashen ƙetare domin samun kulawar, wato ingantacciyar kulawa, amma hukumomin riƙon ƙwarya ta sojin ƙasar suka yi biris da wannan buƙata. Shugaban Amurka Joe Biden ya bayyana cewa Rasha na shirin harba makamai masu guba akan al'ummar Ukraine, a yayin da ta gargaɗe ta, wato ya gargaɗe ta akan matakin da ƙasashen yammacin duniya za su ɗauka muddin ta aikata haka. Kalaman shugaban na Amurka na zuwa ne a daidai lokacin da ita ma ƙungiyar Tarayyar Turai ta ce a shirye take ta ƙara lafta takunkumai a kan Rashan sakamakon mamayar da ta yi wa Ukraine. Ma'aikatar tsaron Amurka ta ce a cikin sa'o'i 24 da suka gabata, jiragen yaƙin Rasha sun yi shawagi fiye da sau 300 da zummar karya duk wata garkuwar Ukraine. Yaƙin da ƙasashen biyu ke gwabzawa na ci gaba da ƙazancewa, lamarin da ya kawo yanzu ya tilasta mutane sama da miliyan 3.500 ƙauracewa Ukraine domin neman mafaka a ƙasashe makwabta, kamar yadda sabbin alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi nuni a ranar Talatan nan. A ɓangare guda kuma, shugaban na Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce yana son yin ganawar keke da keke da shugaban Rasha Vladimir Putin domin tattaunawar sulhu a tsakaninsu. Zelensky ya ce muddin ya samu wannan dama ta ganawar, to zai yi amfani da ita wajen bijirowa takwaran nasa batutuwan da suka shafi wannan yaƙin. Haka zalika, Zelensky ya kuma ce zai gabatar wa Putin buƙatar gudanar da zaɓen raba gardama game da yankunan Crimea da Donbass da ƙasashen biyu ke takaddama a kansu. Daga fagen wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta haɗu da Manchester City a wasan gab da na ƙarshe na cin kofin FA bayan nasararta da ta samu wacce ta lallasa Nottingham Forest a ranar Lahadi da ci ɗaya mai ban haushi. Ita ma dai Manchester City din ta yi nasara ne akan Southampton da ƙwallaye 4-1, abin da ya bata damar kaiwa matakin wasan na gab da na ƙarshe. A ɓangare guda kuma, Crystal Palace wacce ta yi nasara akan Everton da ƙwallaye 4-0 za ta haɗu da Chelsea wacce a Asabar ɗin da ta gabata ta lallasa Middlesbrough da ci 2-0. Liverpool wacce ta lashe kofin Carabao a wannan kaka na harin kofin na FA ne a karo na huɗu, a yayin da Manchester City jagorar Premier ke harin kofin a karo na uku. Wasannin na gab da na ƙarshe dukkaninsu za su gudana ne a filin wasa na Wembley da ke birnin London a tsakanin ranakun 16 zuwa 17 ga watan Afrilu, wato kwanaki kalilan bayan da Manchester City ta karɓi bakuncin Liverpool a Premier Ingila. Ƙungiyoyin da suka juye zuwa manyan abokan dabi a wato suka rikide zuwa manyan abokan dabi a halin yanzu. Ƙungiyoyin biyu da yanzu haka ke da tazarar maki ɗaya tal a tsakaninsu na matsayin jagorori, wato na matsayin jagora da mai bi mata a teburin Premier na tseren lashe kofuna uku ne a wannan kaka da suka ƙunshi ta Premier da na zakarun Turai da kuma ta FA, wadda kuma dukkaninsu za su iya bayar da mamaki. A nan Manchester United tana son sayan dan wasan gaban Everton da Brazil wato Richarlison Richarlison ana kuma raɗe-raɗin cewa ɗan wasan zai iya tafiya Real Madrid wacce ta tsohon abokinsa Carlo Ancelotti yake jagoranta, inji jaridar Goal.com. Juventus ta tabbatar da cewa Paulo Dybala zai bar ƙungiyar a bazaran nan. A baya an ce Manchester United da Tottenham sun yi zawarcin ɗan ƙasar Argentina mai shekaru 28, inji jaridar Fabrizio Romano ta ƙasar Italiya. Newcastle za ta koma neman ɗan wasan Napoli Victor Osimhen, duk da cewa rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar ta ƙara ta ƙasar Italiya ta ki amincewa da tayin fam miliyan 100 da Magpies suka miƙa mata akan ɗan ƙasar Najeriya mai shekaru 23 a watan Janairu, inji jaridar Express. Mauricio Pochettino, Erik ten Hag, Julen Lopetegui da Luis Enrique na gaba-gaba a cikin mutanen da ake duba yiwuwar ɗauka a matsayin kociyan Manchester United, a yayin da ƙungiyar ke neman kociyan dindindin wanda zai maye gurbin Ralf Rangnick a bazaran nan, inji jaridar Sky Sports. Arsenal za ta nemi ɗaukar Arthur Melo mai shekaru 25 daga Juventus a bazara bayan ta gaza cimma yarjejeniya da ɗan wasan ƙasar Brazil a watan wato ɗan wasan da ƙasar Brazil a watan Janairu, inji jaridar Calcio Mercato ta ƙasar Italiya. Inter Milan na son ɗan wasan Manchester United da Uruguay Edinson Cavani mai shekaru 35 ya maye gurbin ɗan wasan Chile Alexis Sanchez mai shekaru 33, inji jaridar Mail wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.